Ko? Tuba na da sharuɗa. Na farko akwai al-ikhlas. Dole mutum ikhlasi a wajen tubansa. Idan ba ikhlasi, to tuban bai zama tuba ba. Shi yasa mai ahlali ya kawo su daga cikin sharuɗa, amma ba da kai kawo ba. Bai kawo magana ikhlasi ba. Saboda akwai mutumin da zai tuba ba dan Allah ba. Ko? Yana cikin zunubi kawai sai ya ga wani, to kaga wani ya takura mana, saboda haka bar mu bari dai kafin ya wuce. A ganin ba tuba yi ba. Amma wanda ya bari saboda Allah ya tabbatar da cewa Allah zai iya mai azaba akan abin da yake, sai ya bari. Kaga wannan ya bar abu kenan dan Allah. Na farko kenan al-ikhlas. Sannan wal ikhla, ciratuwa daga zunubin, ya bari. Sannan na uku sai ce al-azm ala adamu israri alaiha. Yin kuma mai sa azuma a zuciyanka cewa ba za ka ƙara ci gaba da ita ba. Na uku kenan ko? Sannan na huɗu annadamu, yin nadama. Mutum ya nadama akan abin da yi. To ita wannan nadama, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi fasara akan nadama. Yace me nadama? Sai ya ce an-nadamatu i'tiqadu qubhi ma nadima alaihi. Da farko mutum ya kudurta a zuciyar shi me munin abin da ya nadama akan sa. Mutum zina yayi misali, sai ya tuba, to yanzu ya kamata ya kudurta cewa wannan abun da yayi mummunan abu ne, ya kudurta a zuciyarsa. Sannan na biyu, bughduhu wa karahiyatihi, mutum ya kyamaci abin bayan ka tabbatar da me muninsa, sai kuma ka kyamace shi. Sannan na uku ya ce alamun yalhaquhu alaihi, ya dinga jin raɗaɗi a zuciyar shi, wai me yasa ne wannan abin? Duk girman Allah yanzu saba ma Allah irin wannan. To wannan shine nadama. Duk wanda bai sami ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda uku ba, nadama shi bata cika ba. An fahimta? Kawai ya bar abin ne kawai ba da yana ganin muninsa ba ne. Akwai matsala, hanzu nadama bata cika ba. An fahimta? Saboda ka shar'i nadama yana da ma'anoni guda uku. Sai abu na biyar daga cikin sharɗan tuba ɗin ya ce ruju'ul huquq ila ahliha. Idan ya zama haƙƙi na ɗan uwanka ne mutum, to ka mai da haƙƙinsa zuwa gare shi wanda ka zalunce shi. To wannan lokacin nadama ba banan tuba ta cika. Kenan mun sami sharɗa guda nawa? Guda biyar. Shi kuma alar ya kawo guda nawa? Ya ce annadamu ala ma fata, wanne yato Allah ya'uda ila dhanbin, biyu kenan ko? Shine azam adamul israr alaiha, shine wanne yato Allah ya'uda ila dhanbin. Ko wa an yatrukul ma'siyati fi sa'atiha, kaga ikhla'u anha kenan in kana mutalabbisan biha. Guda nawa kenan ka samu? Guda uku. Kaga ya bar guda nawa? Guda biyu. Ga sunan guda biyar. Allah ya ba mu ikon tuba ga Allah subhanahu wataala, tuban da ya dace da shi. To sai yake cewa at-taubatu in akharaha fa innahu yalzamuhu tawbatai. Idan mutum ya zo yayin zunubi sai kuma yana son ya tuba, amma sai jinkirta tuban kuma, yanzu tuba biyu yake wajaba a kansa. Tuba biyu wajaba a kansa. Taubatun min dhanbihi, tuba akan zunubin da yayi, wa taubatun ala ta'khirihi li taubatihi, da kuma tuba akan jinkirta tuban da yayi. Shi ma wani sabon Allah ne mai zaman kansa, domin inda ya mutu ba a kansa ba, matsala ne shi ba ko? Sannan kuma Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Ar-Risalatun fi Tauba yake cewa tuba kashi biyu ne, akwai wajiba akwai mustahabba. Yace taubatun wajiba huwa fi'l tarkul amr wa fi'l aw fi'l mahdhur. Ita tuba wanda take wajiba shine tuban mutum ga barin abin da aka mai umarni ya aikata, ya bashi, to wannan tuba dole ne tuba ga Allah, saboda Allah ya umarnin cewa ya wani abu bai ba. Sannan ko kuma tuba akan bawa yayi abin da Allah ya ce kar yayi. Waɗannan wannan shine mai tuba da take wajiba, ko dai barin abin da Allah ya wajabta maka, ko kuma afka ma abin da Allah ya haramta maka, to wannan wajibi ne ayi tuba. Akwai kuma mustahabba. Mustahabba ita kuma mustahabba shine tarkul mustahabbat aw fi'l makruhat. Yau sai mutum ya bar abin da ke mustahabbai, da kana yin sallar dare amma sai ka daina, ka tuba ga Allah. An fahimta? Ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan mustahab ne, tuba ce wanda an so mutum yayi. A asali dan ka bar sallan farilla ba za a nafila ba za a ci a rubuta maka zunubi kai tsaye ba. Sai dai yanzu me ka bar cikon ladan da kake samu.
Sannan kuma fi'il makruh, mun san cewa aikata makruhi ba za a baka zunubi ba, za a rubuta maka zunubi ba, amma barin za a baka lada. To in ka samu ka kuskura, kai kuskure ka aikata shi, to sai ka tuba, duk da cewa ba za a rubuta maka zunubi ba, sai ka tuba ga Allah. Kaga wannan mustahab ne, an so. An fahimci wannan? Kenan muka kalla tuba kashi biyu da Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafin sa, zai baka fa'ida ka gane cewa karatun da muka yi na cikin Arba'un Hadis, ai an kawo ko? Akwai godiya, godiya ta masu me? Ta annabawa, akwai ta mutanen kirki, sannan akwai kuma wannan me? Wanda su kuma ba su kai wani matakin ba, duka guda biyu mun ji su a ciki. To ka haɗa su zaka me? Kamar mai tuba ne ai. Mutumin da bai yi abin nan ba, bai yi zunubi ba, sai ce kuma yana neman gafara Allah. Kaga wannan babban abu ne, irin shi ne manzo Allah yake yi. Sun ce mana ƙirga mai istighfarin sa a lokacin da ke zaune, wani lokaci so 70, wani lokaci kuma so fiye da 70. Kaga wani istighfari wanda ba zunubi, saboda Allah ma riga ya gafarta mai abin da zai gabatar da kuma abin da mai ya gabatar a baya, amma yana kuma neman gafara Allah. Me yasa ki nema? Wannan yana yin me kenan? Yana yin istighfari ne mustahab. Fa inna hada jama'a, Allah ya samu dace.